Alhamdulillahi wahda wa salatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Da yawa daga mutane idan suka ga ni'ima alal ghair, akan wani dan uwansu, aboki wanda ake mu'amala da shi, wanda ake kaunarsa, zaka ji muna cewa masha Allah, masha Allah, tabarakallah, ko mutum ya ce masha Allah. To mu san da cewa wa hadha khilafu sunnatin nabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan ba shine abin da ma'aiki ya karantar ba, ba abin da ma'aiki ya karantar ba. Saboda ni'ima, mu sani da cewa ni'ima kashi biyu ce: ni'matun alaik wa ni'matun ala ghairik. Ni'ima akan ka da kuma ni'ima akan wani dan uwanka. Idan ni'ima ta kasance akan ka ne, ka samu ni'ima kowace iri ce, karuwa, aiki, dukiya, dukkan wani abu da yake amsa sunansa ni'ima, sai ka ce masha Allah, masha Allah, masha Allah. Ka yawaita godiya ga Ubangiji. Shi yasa idan muka duba cikin Suratul Kahf, Allah yana ba mu labarin wannan bawa da ya bishire ma ubangijinsa. Allah yake ce mana: walaula idh dakhalta jannataka qulta ma sha Allahu la quwwata illa billah. Ina ma a ce yayin da ya shiga wannan gonar tasa, wannan ni'ima da Allah ya masa ta 'ya'yan itace, ta wannan jardin, yayin da ya shige ta ya ce masha Allah, haka Allah ya so, la quwwata illa billah, ba ƙarfi na ba ne, ba dabara bace, ba dubara ta bace ba, haka Allah ya so kuma haka Allah ya fifita ne ya bani wannan ni'ima. Kenan haka ake so ka ce yayin da ka samu ni'ima. Kenan in ina ma akan ka ce, sai ka ce masha Allah. Duk abin da Allah ya baka na ni'ima, kai ci godiya gare sa, saboda yake cewa la in shakartum la azidannakum. Amma idan ni'ima akan waninka ne, kenan akan waninka dan uwa ya samu ni'ima, abin da ya kamata ka ce shine barakallahu lak. Kada ka ce masha Allah, barakallahu lak, barakallahu lak. Saboda wannan hadisi ya tabbata, hadisin Abu Umama, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa idza ra'a ahadukum min akhihi ma yu'jibuhu falyad'u lahu bil baraka. Yayin da ɗayan ku Allah madaukin sarki ya ga ni'ima akan wani dan uwansa, to abin da ya kamata ya shine ya nema masa albarka ciki, ya ce barakallah, barakallah, ya ce barakallahu lak, Allah ya sanya albarka cikin wannan ni'ima. Shi yasa Annabi yake cewa alama yaqtulu ahadukum akha, ɗayan ku yakan so ya kashe dan uwansa. Kenan idan ya ga wata ni'ima, ba hasadarsa zai yi ba, ko ba ain kada shi mishi ain, sai ce masha Allah, bi ma'ana ya ce barakallah, barakallah lak, barakallahu lak fiha. Kenan in ka ce masha Allah babu fa'ida, kamar da Ibn al-Qayyim yake cewa da sauran malamai ma'ilmanta suke cewa in ka ce masha Allah babu fa'ida ciki. Abinda ake so ka ce, ka yi masa addu'a, falyad'u lahu bil baraka, ka nema masa albarka cikin wannan abin da ya samu. Fa wannan shine abin da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya karanta. Allah ka ba mu ikon gyarawa. Wassalamu.